Je m'appelle Ben Aboubakar Mbaye. Je suis un Nigérien citoyen. Donc, je suis venu pour le recensement, faire mon devoir de citoyen. Et j'appelle à tous les Nigériens qui sont à la diaspora de faire la même chose, de s'enrôler. C'est très important. Donc, je vous remercie beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina gaida 'yan uwa duka maza da mata. Nan ga point de recensement CEV na enrôlement CEV Avenue 7 rue 15. Gaskiya daga jiya zuwa yau duka komai yana nan ga tahiya lahiya lau, kuma alhamdulillahi 'yan uwa suna nan ga zawa suna yin enrôlement, saboda devoir ne na duka Nigérian wanda in dai mutum yana son ya yi vote, to dole sai an yi enrôlement shi, sai yana da wannan carte ɗin ta enrôlement. Kuma alhamdulillahi mutane suna nan ga zawa. Ya muna fatan kuma kullum mutane za su yi ƙoƙari na kullum su hi na waɗanda suka zo kamar jiya. Saboda gaskiya wannan aiki ne na wanda ɗan ƙasa ya kamata ya yi shi. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Alhaji Ibrahim Isa Cambabatan. Mun zo nan ambassade wurin enrôlement saboda zaɓen da za mu yi na nan diaspora. Kenan don haka muna gayyatar duka 'yan Nijar waɗanda an nan zamane cikin Côte d'Ivoire, ya kamata su garzayo, kowa ya zo ya enrôler kanshi saboda a samu katin zaɓe. Katin zaɓe shine 'yancinka, in baka da shi ba za ka yi zaɓen wanda kake so ba ko partin da kake so. Kenan sai a zaɓe wanda baka so ka koma cizon hannu. Ya kamata 'yan Nijar a garzayo kowa ya yi kartin shi na zaɓe. Yana da kyau haka nan kuma saboda babu wani matsala ko guda, da an zo cikin ɗan lokaci kaɗan sai a samu ai enrôlement a koma gida, mutum shi ta zuwa aiki ne. Kenan dan haka dan koma kashe ini kai ka zaka wurin wannan enrôlement ya yi maka ka zanna ba ka yi ba. Haka nan yana da kyau. Ina muku fatan alkhairi.
Nom de Mohamed Ibrahim, je suis président des étudiants nigériens en Côte d'Ivoire et en même temps agent opérateur au niveau de l'ambassade du Niger en Côte d'Ivoire. Donc, nous sommes à notre quatrième jour de l'opération et nous pouvons dire que nous sommes satisfaits d'abord de la mobilisation des citoyens nigériens en Côte d'Ivoire et notamment à Abidjan et vraiment de la parfaite collaboration de nos parents dans cette opération. Donc, nous sommes engagés, nous le faisons pour notre pays, pour le Niger. Et donc nous lançons un appel à ceux qui ne se sont pas encore enrôlés de se présenter massivement au niveau des différents CEV qui sont partout à Abidjan, afin qu'ils accomplissent leur devoir, leur devoir citoyen. Donc, sur ce, je vous remercie.
Assalamu alaikum jama'a, ɲayzey kaŋ go ne wo Côte d'Ivoire laabo ra. En fait, iri go ne wo no, iri ma du ka siyaasa te. Zama mate kaŋ cine harka ce banda, a go ne hantum ganda bo, da ni sinda carte d'électeur, ni si hin ka voter. Donc, iri go ga ce bora kulu ga no, ni ya Tarayya boro no, ni ya Lumana boro no, ni ya Zumunci boro no, boro kulu kaŋ duma no, hala day da ni to vote, ma ka ka voter, nga ka ti cimo. Voilà, donc iri go ne wo araŋ maa ga semaine hinka, du 15 au 29. I ma te hay kulu kaŋ no a ga hima nda. Zama hunkuna siyaasa, da ni mana voter, bora, comment on appelle, da ni mana inscrire, ka du carte d'électeur, karto kaŋ ga ni no fondo ni ma voter. Ba day bora kaŋ a ma ciya day boro folloŋ no hantum kaŋ gonda nga karto kaŋ go PNDS Tarayya, da a voter, nga ga du. Ya nga, inayzey wo kulu, wa ka ka araŋ karto ceeci. Da ni gonda ni karto da ni voter, comment on appelle, laasaabo no ga iri ka care ga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, ina muku fata alheri yadda muka yi ma kanunmu fata alheri. Allah ya sa wannan abu a fara shi lahiya, kuma Allah ya sa a ƙare shi lahiya. Mun fara le 15, har dai rana mun samu kwana ta huɗu, ba mu samu dai wata rigima ba. Muna ma Allah wa godiya. Ko ɗan wace parti kake, abin da muke so gare ka, ka kawo mana karti, ko acte de naissance, ko consulaire, ko passeport kinka, insha Allahu shi muke so. Allah dai ya sa dai wannan dai bureau dai namu na nan Barmakutai ba wata rigima daga ciki, kuma ba mu gani ba, kuma akwai mutane suna ganin in an yi wani abu. Yadda muke fatan Allah ya sa a ƙare lafiya ga jama'ar da suka zakwa, kuma jama'a na zakwa. Lalle na Abuja, wanda wannan quartier da muke ciki kuma alhamdulillah. Ba mu samu matsala ga kowa ba, kuma ba a samu ba gare mu. Insha Allah, haka muka fata, insha Allah. Nan Barmakutai ne. Adjamé Barmakutai. Amma nan dai muna cikin Barmakutai. Kuma wancan quartier kasa ana ce mishi Adjamé can wancan wuri.
Salam alaikum. Bonjour mes chers frères nigériens ressortissants et genre d'ici au Côte d'Ivoire. Donc nous voilà à la séance d'enrôlement biométrique.
Donc, comme l'a dit la CENI, tout un chacun a le droit de venir de faire s'enrôler ici et dans les différents CV et localités. Donc, nous voilà déjà ouvert le quatrième jour et tout se passe bien dans l'ensemble, alhamdulillah. Voilà. Donc tout ce que nous souhaitons, genre que tout se passe dans le sens normal et que tout aille bien et que le meilleur gagne. Et je lance mon appel à tout un chacun de venir massivement et de faire une très forte mobilisation pour que toute une jeunesse qu'il vienne s'enrôler.
Bon, assalamu alaikum. Za ku zauna lafiya. To, barka da kun ka zaka nan wurin visite ɗinmu bisa ga wannan enrôlement da muke yi. Ubangiji Allah saka muku da alheri.
'Yan uwa masu kallon mu bisa Zaman Tare TV, yau ga mu nan Allah ya kawo mu cikin Kumasi a wannan bodi na wato Bakongo, inda muke tare da shugaba Alhaji
Tugga, inda zai yi kira ga al'ummar Nijar mazauna Côte d'Ivoire dangance da enrôlement da za a yi. Insha Allah za ku bi mu a sau da kafa, ku kalle mu kuma ku saurare mu insha Allah.
To, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Zaman Tare TV, muna nan Kumasi inda muke tare da Alhaji Abdul Tawuka, wanda zai kira ga al'umma dangance da enrôlement da za a yi bana. Alhaji Abdul, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Masha Allah, muna son ka yi kira ga al'umma da ke kallon mu da lokaci bisa Zaman Tare TV dangance da enrôlement, me za ka ce musu?
Abin da zan cewa ga 'yan Nijar duka, 'yan Nijar, maza da mata da yara da manya, kowa da kowa shi ƙoƙari shi enrôlement. In dai yaro ya kai shekara 18, to shi ƙoƙari shi enrôlement, saboda in kana da takardar ka ta vote, za ka bar kan gaba ka ce kai ɗan Nijar na. Kuma kana son ga parti da kake so, duk parti da kake ciki. Mace à partir de 12 ans, in dai tana da miji, mace in tana da miji bakin shekara 12, to ta zo ta yi enrôlement. Mu abin da muka kira gare su shi kenan mutanen Nijar. Kowa da kowa shi ƙoƙari samu takardar shi. Dan baka da takarda fa, kai ba Nijar ne, kuma ba ka kishin Nijar, kuma ba ka kishin a gyara muku ƙasar ku, insha Allah.
Masha Allah, kamar a cikin wannan tafiya, wani irin ƙalubale kuke fuskanta dangance da al'umma?
To lalle yanzu dai a Kumasi ni gaskiya ban da matsala ga kowa da shi. Duka ana enrôler normalement wanda ya kamata duka a yi shi, wanda duk ya kamata a yi ana yi. Saboda sahe ta Allah a wurin enrôlement guda uku gare ni. Kuma duk sahe sai na zo, in faro da Hausa Bakwai in zo nan kasuwa, sa'an nan in zaka nan ga komai shi na tafiya daidai, babu abin da aka
Alhaji Abdul, mun gode, Allah saka da alheri. Masha Allah, 'yan uwa masu kallon mu bisa Zaman Tare TV, yanzu haka ga mu cikin Kumasi inda muke tare da Alhaji Musa Tabo take gidan Jibo, ɗaya daga cikin jagororin Hausawan 'yan Nijar na Kumasi, musamman ma a nan bodin wato Bakongo, inda zai yi kira ga al'umma gaba ɗaya dangance da enrôlement da ake yi. Est-ce que suna samun matsaloli, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que? 'Yan karin magana suka ce waƙa ga bakin mai ita ta hi daɗi. Alhaji, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gashi Allah ya kawo mu a cikin wannan anguwar taku ta Kumasi dangance da enrôlement, ya abun ke tafiya?
Kuma lalle lafiya lau, 100%, kuma mun kire kowa da kowa, kowa shi hito, kwan shi da kwalkwatar shi, shi enrôlement saboda zaɓe mai zuwa.
To, masha Allah, da 'yan Kumasi, wato musamman 'yan wannan bodi, ba ku samun wani tangarɗa ko wasu ƙalubale dangance da masu zuwa enrôlement?
Komi ba mu samu, lafiya lau, komi na tafiya da kyau, ni ce ma 100%. Komi da komi, mu ne annan bodi, kuma mu ne a jagorori, kuma mu mun ka ce kowa shi hito. Tun daga nan ga Ajawi, Kamfima, partout kai, duka mutane suna zakkuwa suna yi kuma lafiya lau, ba wata matsala, komi na tafiya da kyau.
To, mata kuma suna fitowa, iyayenmu mata da matanmu mata, ƙanninmu mata da yanninmu mata suna fitowa kuwa?
Jiya dimanche nan duka an ka ɗebe mata jiya, bakin dimanche duk inin suna jiya, su sun ka ini suna yi, maza an ka ce kowa ya dakata, su uwayenmu da ƙanninmu mata da uwayenmu da kakanninmu duk su zo su yi jiya. Mun kai bloquer kowa, mun ka ce su su zaka su yi. Sun kai jiya sun ka ƙare, yanzu mun kai continuer kuma.
Yanzu a bisa wannan TV namu na Zaman Tare TV, wannan tasha mai tarin albarka, me za ka ce ma al'umma dangance da wato ba da gudunmuwa da goyon baya, ba don komai ba don nishaɗantar da al'umma kuma don ilmantar da al'umma a cikin wannan gidan talabijin namu na Zaman Tare TV?
Ƙwarai yayi, abin da kuke yi kuma kuna ƙoƙari.
Kuna sensibilisation kin mutane, abin da mutum bai sani ba sai ku ganar da shi ya san shi. Kenan kamata kowa mutane su ba da goyon baya bisa ga wannan, su ƙara ƙarfafa muku, ku ƙara ci gaba bisa ga ayyukanku.
Alhaji Musa, mun gode, Allah saka da alheri.
Alihi sahabu ma ban mantawa.
Information, musique, jeux, débats, dédicaces, devinettes et publicité. Émission 60% haoussa et 40% en français. Contact 07 49 18 30 17, 01 43 40 44 26. Avec Zaman Tare, tout Abidjan va crier Hakatake.